Assalamu alaikum malam, mun ga bidiyo, mun gode, Allah saka da alkhairi. Amma malam, ina so ka faɗakar akan haƙƙin 'ya'ya akan mahaifinsu. Malam, wani kalan wahala ne da ban sha ba, har ƙauyuka na je na yi talle, sai na yi 10,000 a ɗau 1,000 a bani, har a tasha na sha kwana malam. Amma ba akwai ƙanwata da damana mamanmu ta je nemo mana abinci, a hannu yarinyar nan take cikawa har ta rasu, malaria ya kashe ta. Amma malam, yan uwan shi ai duk abin da muke ai suna gani. Tun ran da ya rasu suke zuwa suke tambayar mu wai mu yafe masa. Gaskiya malam, a wahalar da na sha ina ga ba zan iya yafewa ba, gaskiya magana.
Mun ga bidiyon ka, Allah ya saka da alheri, amma masu faɗa, masu zagi mu ba za mu fahimce ku ba saboda ba ku san wahalar da muka sha ba ne a rayuwarmu da ƙuncin rayuwa da muka sha a rayuwarmu.
Ai malam, in har ba malami ba ne ya fito ya mana magana, maganan malami ne kaɗai za mu iya ji, in shi kaɗai ne ya fito ya bayani. Amma wasu masu yin wani ƙananun maganar su su je can maganar su a bakin su.
Ku je can ku ƙarasa. Ni ma da kuke gani nake musu bidiyo, ni ƙanwar mahaifiyarsu ce, kuma ni na san azaba ƙanwar mahaifiya haka ta jini. ‘Ya'yana da kuke cewa ban fito na saka ‘ya'yana ba, ku jira, akwai lokaci. Allah ya ja nisan kwana. Wallahi wanda bai fasa ba, na rantse da girman Allah ba zan fasa kafa hotonsa ba. Mutumin da ba asiri aka masa ba yakan iya zuwa gidansu kuma har ya turo kuɗi a garin da yake a masa noma, a ajiye masa, a saida masa amfanin gonansa. Idan ba kai farko mai kyau ba, ba za ka yi ƙarshe mai kyau ba. Ku daina zagin mu, ku daina zagin mu. Ko dabba ka ajiye, idan kana kyautata masa, kana kula da shi, na rantse da girman Allah ba a isa a ci mutuncinka ba. Ko kare ka ajiye, balle a ce wannan ɗanka ne, ɗanka ne. Kuke cewa ma ina da 'ya'ya, me yasa ban sa 'ya'yana sun yi ba? To ai idan bai mutu ba, abun ba zai shiga kan mutane masu kirin halinsa ba. Allah ya ja nisan kwana. Ba a san gawan fari ba, ba zan faɗa ba haka ba, kana naka Allah yana nashi. Amma idan ya riga ni mutuwa, ni abin da zan yi akan mijina, kun san me nake ciyar da 'ya'yana ne? Kun san ya nake ciyar da 'ya'yana? 'Ya'yana guda uku duka mata, dole sai sun yi karatu, dole sai sun ci, dole sai sun sha, dole sai sun samu gurin kwanciya, kuma sannan jiki da jini, dole sai sun yi rashin lafiya. Ku ba za ku fahimci mutane ba. Ku fa musulmai ne ƴan uwanmu fa. Ku fa musulmai ne fa ƴan uwanmu fa, ku kuke zagin mu. Ina laifin ku ce mana a ai mun san cewa ba mu kyauta ba saboda ya riga da shi ya mutu, amma wannan abin ai wa'azi ne kuma darasi ne. Sai ku mana faɗa ku ce ya mutu mu daina, ya cutar da mu, amma ya yi kuskure. Amma haka kawai zagi, zagin ne zai sa ka fasa abin da kake yi? An cuce ka, an tozarta ka, an walakanta ka tun kana budurwa aka aure ka. Ni fa ba wani abu ne wa mijina ba da muka rabu da shi. Ni tun ina karama, ina budurwa, na rantse da girman Allah ban fi shekara 17 ba ya aure ni. Zai iya bari na fa, ni din budurwa ce fa, aihuwa na ɗaya, ya je shi ɗaki, ya je shi ya kama wa matar da ta kusa na guri, ya je yana zina da ita, wanda ta kusa haifata a lokacin. In ƙarya na masa, Allah ya tozarta ni. In ƙarya na masa, Allah ya walakanta ni. To a lokacin ina son sa, ba zan iya rabuwa da shi ba, ba wahalan da ban sha ba. Na je hotel na kama mijina na sunna yana kwance da mace. Idan ƙarya na yi, Allah ya bi masa hakinsa tun a duniya, Allah ya tozarta ni. Ba haƙurin da ban yi ba saboda kar ya sake ni, har kashe masa kuɗi nake, ina basa kuɗi saboda darajar aure na, ina son sa a raina. Daga ƙarshe san ya zo shi ya fita, da kaina na gudo gidan ubana, ni ummi ni nace a sake ni, na nemi saki. Ku ba ku san wahalan da mutane suke sha ba akan 'ya'yansu, ku zo kuna ta zagin yara, kuna zagin mu, kuna la'antar mu. Abin da yasa ni ba zan zage ku ko in fito dan mutum ya zage ni in rama zagi ba, ku ɗan uwana musulmai ne, kuma na san watan wata rana za ku fahimce ni. A cikin mafi yawan zawarawa, na rantse da girman Allah he sun yi zina suke ciyar da 'ya'yansu. Duk zawaran da aka sake, wallahi sai ta yi zina take ciyar da 'ya'yanta. Na rantse da Allah, in baki nemi sana'a ko Allah ya taimake ki ya rufa miki asiri ya miki gamda katar ba da kuma kin shiga aku.